وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya. Kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Litinin 20 ga watan Ramadan. Hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan uku miladiya 2026 in ya inganta. Allah maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah maɗaukakin sarki ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar yadda muka saba don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya dacar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Allah ramma za mu tashi aya ta nan.
174.
Na?
174. 177.
177. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah maɗaukakin sarki ya karkata akalan bayani zuwa ga irin abin da wasu suka yi na cinikayya da hada-hada ta kasuwanci mai faɗuwa warwas. Allah ya ce, innal ladhina ishtarawul kufra bil imani lan yadurru Allah shay'a wa lahum azabun alim. Lalle waɗanda suka sai kafirci suka miƙa imani, waɗannan su ma ba za su taɓa cutar da Allah maɗaukakin sarki da komai ba. Walahum azabun alim, kuma suna da wata azaba mai raɗaɗi.
Sai Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Su kafirai kada su yi tsammanin irin abin da muke ba su na dukiya da lafiya da mulki da ƙarfin iko da tasiri a duniya gaba ɗaya da duk abin da suke takama da shi a yau, kar su taɓa yin tsammanin cewa annama numli lahum khairul li anfusihim, wannan abin da muke ba su, muke ja musu, muke buɗa musu, kar su ɗauka alheri ne gare su. Innama numli lahum liyazdadu isma. Allah ya ce ba dan komai muke buɗa musu mu bar su su saka su sarara, su wataya, su ji daɗin su yadda suke so ba, duk abin da suke so ya zo musu kwatankwacin yadda suke so ɗin, ba dan komai muke musu haka ba sai dan su ƙara zunubi akan zunubi da suke aikatawa. Walahum azabun muhin, kuma a ƙarshe suna da wata azaba da Allah ya musu tanaji, wata irin azaba, maulakanciyar azaba. Allah ka tsare mu. Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Kuma waɗanda suka kafircewa Allah kar su yi tsammanin abin da muke yi musu da buɗa musu da ba su yadda duk suke so, wannan alkhairi ne ga kawunansu. A'a, su ɗin ma abin da ake musu ba alkhairi ba ne ga kansu. Innama numli lahum liyazdadu isman, kawai muna buɗa musu ne mu ba su yadda suke so domin su samu ƙarin zunubi akan zunubi. Walahum azabun muhin, suna da wata azaba maulaƙanciya. Sai Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Ba zai taɓa yiwuwa Allah madaukakin sarki ya ƙyale mu'minai, kowa ya zo ya ce yayi imani, Allah ya ƙyale shi ya shiga cikin tawagar mu'minai ba, ya zama da shi ɗin da su ɗin duka ɗaya ne. Ya bar shi wanda ya zo ya ce yayi imani akan abin da ku kuke kai, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, har sai Allah ya tantance mai kyau daga gurɓatacce, ingantacce daga gurɓatacce, mai kyau daga lalatacce, mai inganci daga mare inganci. An gane? Wa ma kana Allahu liyutli'akum 'ala al-ghaib. Allah ya ce ba zai yiwu Allah ya nuna muku gaibi ba, ilimin gaibi ba za ku san shi ba, Allah ba zai nuna muku ba, ba za ku san shi ba kawai. An gane jama'a? Walakin Allah yatabi min rusulihi man yasha'u. Sai dai Allah yana zaɓen wanda ya ga dama daga cikin manzanninsa ya sanar da su wani ɓangare na abin da ya faku ya ɓoyu na gaibi a wurin wasu. Fa aminu billahi wa rusuli. Allah ya ce ku yi imani da Allah da manzanninsa. Wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Idan kuka yi imani kuka yi takawa, to lallai kuna da lada wacce take mai girma a wurin Allah. Allah ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Su kuma masu yin rowa da irin abin da Allah ya azurta su da shi na falalarsa, kar su taɓa tsammanin cewa wannan rowar da suke yi khairi kai alkhairi ne a wurinsu. Bal huwa sharrun lahum, a ba alkhairi ba ne, sharri ne a gare su. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Za a yi musu abin wuya da abin da suka riƙa yin rowan shi a gidan duniya, suka tara, suka kimshe, suka ƙi su fitar da haƙƙin Allah a ciki, suka ƙi su taimaki bayin Allah a ciki, to za a yi musu abun wuya da shi na wuta a ranar tashin alƙiyama. Walillahi mirasu samawati wal ard. Kuma su sani duk abin da yake sammai da ƙasa gadon Allah ne. Kowa zai tafi ya bari, Allah shi zai gaji abin shi. Inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un.
Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah cikakken masani ne game da irin abin da ku kuka kasance kuna aikatawa a cikin wannan rayuwa ta duniya. Sannan kuma khabirun, ƙwararre ne wurin iya bayar da labari, zai ba da labari filla-filla na irin ayyuka da abubuwan da bayi suka kasance suna aikatawa a cikin wannan rayuwa ta duniya. To idan muka kalli taron waɗannan ayoyi, Allah Maɗaukakin sarki ya fara ne da mutanen da suka fifita duniya akan lahira, suka fifita jin daɗin duniya akan jin daɗin lahira, suka fifita aikin kafirci akan aikin imani, suka fifita su ji daɗi na ɗan wani lokaci ko da za su dawwama cikin azabar Allah a gidan lahira. Su ne waɗannan da su Allah ya fara, ya ce, wala yahsabanna alladhina kafaru, su waɗan wala ya innal ladhina ishtaraw al-kufra bil imani, su waɗannan da suka sai kafirci bil imani, farashin da suka miƙa suka karɓi kafircin shine imaninsu. Lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah da komai ba, domin wanda ya yi imanin to ƙarshe dai imanin shi yake wa amfani, wanda kuma ya kafircewa Allah madaukakin sarki to ƙarshe wannan kafircin shi ɗin ne dai kafircin yake cutarwa. Shi yasa a wannan ayar da Allah madaukakin sarki ce innal ladhina ishtarawul kufra bil imani, malamai suka ce waɗannan sun zaɓi kafirci ne akan imani, domin shi imani ɗin ko kafircin ai ba haja bace da wani zai gani har ya taya ya siya ko an gane. To amma menene shira? Abinda ake nufi da shira shine mubadala, mubadalatu as-sil'ati bil mali, mubadalatu shay'i bi shay'i, ba ni gishiri in baka manda, shi ake kira cinikayya. To sai Allah ya ce innal ladhina ishtarawul kufra bil imani, su waɗanda suka sai kafirci, kaga kafircin ne ba su da shi kenan. Dan duk wanda ya je saye yakan sai abin da bai da shi ne ya mika abin da yake da shi. An gane jama'a? Wannan yake nuna cewa ashe kowa a asali Allah yana halittan bawa ne a matsayin mumini. In kaga ya kafircewa Allah, to miƙa imanin yayi ya karɓi kafircin. Wai an gane kuwa? Wannan ayar tana tabbatar da haka. Haka nan hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, hadisin Abu Huraira, al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin. Nabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kullu mauludin yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tantiju al-bahimatu bahimatan jam'a'a hal tahissuna fiha min jad'a'a. Abu Huraira ya ce, iqra'u in shi'tum qawla Allah ta'ala fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wannan hadisin yana nuna mana asalin yadda Allah madaukakin sarki ya halicci kowane ɗan adam a asalin halittarsa. Kullu mauludin yuladu 'ala al-fitra, kowane ɗan adam da za a haifa ana haihuwarsa ne akan tsarki, dan idan ba a ɗora shi akan wata mummunar hanya ba, in ya taso zai bi hanyar imani ne kawai. A haka Allah ya halicce shi, ita ce fitra ɗin. An gane jama'a? Fa abawahu yuhawidanihi, idan kaga mutum ya zama ba yahude, to a nan gidan duniya ne iyayensa ko wanda suka fi kusanci da shi su suka mayar da shi ba yahude. Aw yunassiranihi, in kuka ga ya zama ba nasare, to a nan gidan duniya iyayensa ko waɗanda suka fi kusa da shi su suka mayar da shi ba nasare. Aw yumajjisanihi, In kuka ga ya zama ba ma guje ko ba majuse, mai bautan dodo ko mai bautan gunki, mai wani tsarin bauta irin na shirka zalla, idan kuka gan shi a haka, to a duniya ne ya zama haka. Iyayen shi suka mayar da shi haka, ko waɗanda suka fi kowa kusanci da shi, waɗanda za su iya yi masa tasiri. Sai manzon Allah ya fito da misalin a fili, ya ce kama tantijul bahimatu bahimatan jama'a. Ya ce yadda za ka ga akuya in ta tashi haihuwa, akuya zar irinta take haifa. To haka Allah, kowane ɗan adam da Allah ya halicce shi, ya halicce shi ne an a haife shi a zallan musulmi. An gane jama'a? Hal tuhissuna fiha min jad'a'a? Yace kun taba ganin akuyar da ta zo haihuwa ta haifi yarta da yankakken wutsiya, ko da tsagaggen kunni, ko yankakken kunni? Kun taba ganin haka? Idan ka ganta da yankakken wutsiya, a ina wannan ya faru? Eh, haka idan ka ga wani bakirista ko ba yahude ko ba majuse, a duniya ne ya zama haka, duniya ta canza shi. An gane jama'a? Haka inda za ka ga akuya da tsagaggen kunni ko yankakken kunnin ko yankakken wutsiya ko da kafa uku ko da kafa biyu, an gane? Ga ina haka ya faru? A haka aka haife ta? A duniya ne ya faru. Haka duk wanda ka gan shi ba musulmi ba, to canzawa yayi. Imanin nasa ne ya miƙa ya karɓi kafirci, wal iyazu billahi. To su waɗannan da suka yi wannan ɗin, kaga sun canza abin da Allah yake so, sun canza yadda Allah ya halice su a karon farko. To hakan idan kai ne ko ni, ga yadda na tsara ina so a yi, na kuma gudanar da shi a haka, da zuwanka sai ka canza, ta yi wannan canzawar zai cutar da ni. Haka ne? Amma shi Allah a'a, ko da yi ka a mumini, ya yi ka a mumini ne don amfaninka. Ba abin da zai yi da kasancewanka mumini. Jiya muka karanta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kai ƙarshe, har muka ji yadda malam yake cewa ɗa'ar mai ɗa'a ba za ta amfani Allah da komai ba, haka kuma saƙon mai saƙo ba zai cutar da Allah da komai ba. To shine dai waɗannan da suka yi hakan, suka miƙa imanin da Allah ya halicce su da shi, suka karɓi kafirci, waɗannan ba za su taɓa iya cutar da Allah da komai ba. Aka ce komai, an gane? Domin na kira ce ta zo a siyaƙin nafi wa tufidul umuma. Na kira ta zo shine shay'an, siyaƙin nafi shine lan yadurru. To wannan yana nuna komai, komai kankantar cutarwa ba za su iya cutar da Allah wannan ba, komai girman cutarwa ba za su iya cutar da Allah da wannan ba. An gane jama'a? Saboda haka abin da suka yi, ƙarshensa dai cutarwar a kansu zai ƙare. Allah ya tsare mu. Kuma Allah ya rufe ayar da walahum azabun alim, suna da wata azaba mai raɗaɗi. Allah ne ya ce azabar tana da raɗaɗi, ai ko raɗaɗinta ya isu ko? Ko ba haka ba? Allah ka tsare mu. Muka kalli wannan ayar, akwai fa'idoji a ƙarƙashinta. Fa'ida ta farko, wannan ayar ta yi mana bayanin tsananin kwaɗayin kafirai zuwa ga kafirci ɗin. Kafirai suna matuƙar kwaɗayin kafirci kuma suna son kafircin. An gane jama'a? A ina za mu fahimci wannan jama'a? A ina za mu gane haka? Ai duk abin da kai ka miƙa abin da kake da shi don ka karɓe shi, to tsananin sanka da kwaɗayinka zuwa gare shi ko ya isu. Haka ne jama'a? To su waɗannan Allah ya yi su ne da imani, sai suka miƙa imanin suka karɓi kafircin. Me haka yake nunawa?
Suna matuƙar son kafircin, suna kwaɗayin shi. An gane? Fa'ida ta biyu da wannan ayar take karantar da mu, mun ji bayanin asara da taɓewa na waɗanda suka karɓi kafirci a madadin imaninsu. Wannan kuma ita ce mafi asarar hada-hada ta cinikayya ko kasuwanci da wani ya taɓa yi a bayan ƙasa. Mutum ya miƙa imani ya karɓi kafirci, ƙa'i'an tayyibatan bihi nafsuhu, a bisa zaɓinsa, a bisa daɗin rai, ya miƙa imaninsa ya karɓi kafirci. Na ita ce hada-hada ta kasuwanci mafi asara da aka taɓa yi a doron ƙasa. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta uku da muka kalli wannan ayar, tana mana bayanin kamalar Allah mabuwayi da ɗaukaka. Allah a komai nasa ya kai cika. An gane? Mara ne Allah, amma a komai ya kai cika. Shi kaɗai yake, amma kuma baya buƙatar komai, baya buƙatar kowa. Sannan kuma komai da kowa yana buƙatarsa ba makawa. An gane jama'a? A ina za mu gane haka? A wannan ayar da Allah ya ce lan yadurrullaha shay'a. Kaga Allah ya kai matakin da duk tsiyar mai tsiya, duk kutun gwila da makircinsa, to ba zai iya cutar da Allah ba. Jiya ne muka karanta hadisin Abu Dharr radiyallahu anhu da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce Allah madaukakin sarki ya ce, ya ibadi innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni, ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alata ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahra. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha, faman wajada khairan falyahmadillaha wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Kaji hadisi da ke bayanin cikar kamala da isa da kasaita da buwayar Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ce, ku bayina, ba za ku kai wani mataki da za ku iya amfana ta ba, bare har ku kai ku amfane ni din ba wannan lokacin. Haka ba za ku kai wani mataki da za ku iya cutar da ni ba, bare har ku kai matakin ku cutar da ni din ba wannan lokacin. Ya ku bayina, inda tun daga na farkon ku har zuwa na ƙarshe, mutane da aljannu sun zama da zuciya irin ta wanda ya fi kowa tsoron Allah da yi wa Allah biyayya da ɗa'a, wannan ba zai ƙare ni da komai a mulki na ba, ba abin da wannan zai ƙara mu. Kuma inda tun daga na farkon ku har na ƙarshen ku, mutanen ku da aljannun ku za su zama akan zuciya ta wanda ya fi kowa kangarewa da bijirewa Allah da saɓawa Allah, wanda ya fi kowa fajirci a doron ƙasa, a ce kowa ya zama haka, Allah ya ce wannan ba zai rage ni da komai ba. Ya ce ya ku bayina, inda tun daga na farkon ku har na ƙarshen ku, mutanen ku da aljannun ku za su taru a fili guda ya kwashe su, kowa ya ƙure a daka wurin roƙon abin buƙatunsa, kowa ya faɗi iya buƙatunsa ya roƙa, ni kuma in ji Allah ya ce ni kuma in ɗauki buƙatun nasa in bashi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan ba zai rage ni da komai ba a irin wadata da yalwa da nake da shi.
Sai dai irin abin da allura take ragewa kogi idan aka zira ta aka cire, aka tsilma ta aka zare. An gane jama'a? Kai bayina, bari ku ji, in ji Allah. Duk abin da kuke ji za ku ji ku gani, za a yi muku hisabi a kai, ayyukanku ne fa. Su ne na sa ake ƙididdige su ake tara muku. Kuma idan aka zo su za a ƙirga gwargwadon aikinka, gwargwadon yadda za a biya ka. Wanda ya samu biya mai kyau, to ya gode wa Allah. Wanda ya samu akasin haka, kar ya zargi kowa sai kansa. Wannan yana nuna mana Allah Maɗaukakin sarki ya ƙure. An gane? Kamala ta cika ga Allah, shi yasa sai Allah yake cewa lan yadurrullaha shay'a. An gane? Ba su isa su cutar da Allah da komai ba, dan Allah ya ce ga yadda yake so ya gansu a shar'ance. Su kuma sun yi tawaye sun ce ba za ka gan mu a haka ɗin ba, sai dai ka gan mu a yadda ba ka so. To sai me? Ku je jiki magayi. An gane jama'a? Eh, wai wani sai ya ga ɗauka cewa kamar wai in yayi aikin ibada da ɗa'a, kai ɗin da kake sa shi kake sa ido cewa lallai yayi, kamar kai ya taimake ka. Duk wanda yake sa ido akan yaran mu a anguwa a yanzu ya san haka. Eh, sai ya ga kaman wai idan ya zama mutumin kirki ya taimake ka ne. Da ka gansu za ka je sallah, za ka ce a tashi a tafi a yi sallah. Ku ba kwa sallah ne? A ce muna yi. Kana yin gaba za a yi can, sai kuma a zo a kalle ka a fashe da dariya, mun ba da shi. To wa aka bayar ne? Su suka ba da kansu, su suka ba da kansu jama'a. Haka wai mutum yana Kirista ko yana wani addini daban, a dalilin da'awa da wa'azinka ya karɓi addinin Musulunci, sai ya riƙa ganin kamar wannan addinin Musuluncin da ya karɓa kai alfarma ya maka yema Musuluncin. Waye yema wani alfarma? Kai in ba dan Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ba, bai ce fin nasi ba, sai ce linnasi, da ma damu da da'awa? Ai dan dai da'awar ita ce hanyar samun khairiyya din mu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, me aikin? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. An gane jama'a? Saboda haka duk wanda yake ganin in yi wani aikin da'a to ya amfani Allah ne, to ya canza tunani. Duk wanda yake ganin in yi wani aikin sabo to ya cuci Allah ne, to ya canza tunani. Haka nan kuma duk wanda yake jin in yi wani aikin da'a to ya amfani wani ne wanda ya sa shi aikin da'ar. Eh, da gaske ne, idan kai aikin da'a wanda ya sa ka yi din zai amfana fa. An gane? Eh, a bisa ka'idar man dalla ala khairin kafa'ilihi, ko addallu ala alkhairi kafa'ilihi. An gane jama'a? Amma duk jin daɗin shan inuwar gemu ai bai ya makogwaro ba. Haka ne? Kuma kun gane Hausar ko? Kun gane Hausar? Me take nufi? Eh, ƙwarai, duk amfanin da wanda ya sa kaka yi zai samu bai kai irin moriya da amfanin da kai za ka samu ba. An gane jama'a? Haka yake. Kowa lafiya ta ma daɗi, barin mai ita ne. An gane? In dai rai ta yi daɗi, to barin mai ita ne. An gane?
Saboda haka wannan na nuna mana in za ka bi Allah kawai ka bi shi ka kwashi gara, ka bi shi ka sha lagwada, kai masa biyayya ka huta. In kuma mutum ya ce ba zai ma Allah biyayya ba, to ba zai cutar da Allah da komai ba. An gane? Fa'ida ta huɗu, in ji kamalar ikon Allah Maɗaukakin sarki da ƙasaitarsa, domin waɗannan da suka zaɓi kafirci akan imani, su ba za su cutar da Allah da komai ba, duk da kasancewar abin da aka fi sani shine shi sarki mai mulki duk lokacin da aka samu raguwa da tawaya a masarautarsa, to hakan yana cutar da shi. Haka ne? Wai haka ne jama'a? Eh? Lokacin da aka yi ta rigiman Bakasi tsakanin Najeriya da wace ƙasa ce ma? Da Kamaru. Me yasa aka yi wannan yaƙin ne? Eh? Saboda ikon mallaka, idan wurin ya zama na Najeriya, Najeriya ta ƙaru. Idan kuma aka ƙwace shi daga Najeriya, Najeriya ce ta ragu. Kuma duk abin da zai ƙari Najeriya, shugaban ƙasa ƙaruwan shi. Duk abin da zai ragi Najeriya, raguwa ne ga shugaban ƙasa. Don haka sai kaga an riƙe wuta ana fafatawa. An gane jama'a? Haka masarautu, ana zaman zama, sarki mai daraja ta ɗaya, misali yana da ƙananan hukumomi guda 15, sai a ce a yayi yawa, za a samar da wani sarki mai daraja ta ɗaya a wuri kaza, sai a raba muku bakwai bakwai. Kai ka zam kana da bakwai, shi yana da bakwai, amma kai ne shugaban majalisar sarakuna. Wai an rage wannan sarkin ko ba a rage shi ba? Wallahi an rage shi. Allah ko duk yadda mutum ya kai da tawaye da kangarewa da bijirewa da kwacewa, ba zai rage Allah da komai ba. Wannan yana nuna kamalar sultani na Allah Maɗaukakin sarki. Mun gane wannan jama'a? Fa'ida ta biyar, azabar da Allah ya shirya ma waɗannan mutane waɗanda suka zaɓi kafirci akan imani, Allah da kanshi ya faɗa ya ce azaba ne mai ciwo. An gane? Shi yasa a wasu ayoyin Allah ya yi bayanin irin yadda suke ɗanɗana kuɗarsu a cikin wutar. An san ɗanɗana kuɗa aiko? Eh? Yaya ɗanɗana kuɗa take? Muna karatu ne muna tafiya kuma da al'adunmu da yarenmu. Me ɗanɗana kuɗa? Eh? Eh, fassara kuka bani a dunkule. Amma idan za a yi fassarar bani baki in baka manda, me ake nufi da ɗanɗana kuɗa? Na? Me kuɗa? A me kuɗa wai? Washi daban, kuɗa daban. To kaji, wuta ake sawa sai yayi ja sannan a dakar, shine kuɗa. To a sa ƙarfe a wuta yayi ja ka ɗanɗana. Kaji wani ya ce kai, wai shi duk ɗanɗana kuɗar ma shi bai san haka ake nufi wakila sai yanzu. Haka ake nufi ba. Wallahi suna jin jiki. Haka Allah ya ce wahum yastarihuna fiha. Suna ihu, suna kururuwa a wutar jahannama. Rabbana akhrijna, ya Ubangijinmu, ka fitar da mu a wutar nan. Na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Za mu aikata nagari saɓanin abin da muka kasance muna aikatawa a rayuwarmu ta farko da muka yi rayuwar duniya. Sai a gwaba musu magana. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar?
Ashe ba mu raya ku tsawon lokacin da duk wanda zai iya yin tintintini ya wa'aztu ya samu isasshen lokaci da zai tintintini ya wa'aztun ba? Waja'akumun nadhir, sannan mai gargaɗi ya zo muku, ga manzon Allah ya zo, gashi kun yi rayuwa da tsawo har kun yi furfura. Fazuqu, wannan ma ai ɗanɗana ne, ku ɗanɗana. Haka Allah zai ce fa malil zalimin min nasir. Su azzalumai ba su da wani mataimaki. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga irin wannan fitina da musiba da bala'i. Sai ayar mu ta gaba da Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Wayyo su kafirai, duk wanda ya kalli tsarin gudanar duniya tun daga wancan lokacin kenan fa har zuwa yau, har gobe, har tashin duniya, kafirai suke riƙe da madafan iko. An gane jama'a? Kuma irin abin da Allah yake yi, yana yi musu jinkiri. An gane? Sannan yana buɗa musu, sannan yana yalwata musu, ya wasa'a musu. Duka wannan Allah yana musu, shine imla'i din. Allah yakan jinkirta musu, baya yin gaggawan kama su da uƙubar laifin da suka aikata. To wannan jinkirin da suke samu, duk da suna aikata barna da sabon Allah da laifi, wannan jinkirin da suke samu, kar su taɓa tsammanin cewa wannan jinkiri alkhairi ne a gare su. An gane? To yanzu kamar mai tambaya ce, a to in ba alheri ba ne menene? An gane jama'a? Sai Allah ya ce inna ma numli lahum liyazdadu isman. Ai muna yin musu jinkirin ne dan mun san ba bari za su yi ba. Duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi jama'a, da yayi sabon Allah, sai Allah ya kawo sanadi da zai taka mai birki. An gane? Sai wannan sanadin ya zama sanadi na ya daina wannan aiki na sabon Allah. Wallahi wani ma ba a bisa tsari da hukuntawa da shiryawanka ba, na Allah ɗin kawai dan yana ƙaunarka sai ya hana ka yin ɓarnat. Ko ba haka ba? Yana faruwa ko baya faruwa? Mutum ya ga ya shirya ya yi saɓon, kuma da gaske saɓon yake yi, amma wani abu ya zo kawai laktiyaran, ba zaɓinsa ba, ya kawar da shi daga wannan abin har damar a aikata saɓon ta kucce. Hakan yana faruwa jama'a. Wanda Allah ya mishi haka yana nufin shi da alkhairi. Wanda ko Allah baya nufin shi da wannan alkhairin, sai Allah ya buris da shi, ya banza da shi, ya ta aikata aikinsa na saɓo. Inda ma da Allah ya ce kafa da makfufa ko, abinda suke nufi shine lil alhasru kadai, saboda su ƙara laifi ne yasa Allah yake musu wannan jinkiri. In ba dan wannan ba, ba wani dalilin da zai sa Allah ya musu jinkiri. An gane jama'a? Wannan lamun din liyazdadu, malamai suka ce lamun ta'lili ne. Dalilin kenan da yasa Allah yake musu jinkiri, ya ƙara musu lafiya, ya kuma buɗa musu hanyoyi, suna tsiyarsu, kuma duniyar tana garawa tana yi da su. Wani ma in ya cika ya tumbatsa sai ya faɗi maganar da in ka ji sai ka toshe kunninka. Ko yana tsiyan shi yadda ya ga dama, aka yi magana ya ce to na dai fi ka kyau kuma na fi ka kuɗi. To sai me kenan? Wai Allah ya fi son shi. Kai ɗan da kake bin Allah, inda bin Allah naka alheri ne, ai da kai ka zama ni, ni kuma in zama kai. Abin da yake nufi kenan fa. To.
To wata dama ta duniya tana nuna wani abu na soyayyar Allah ne? Eh? Dama ta duniya, jama'a, tana nuna soyayyar Allah? Eh? Wallahi ba ta nuna. Da a ce samun dama ta duniya tana nuna soyayyar Allah ce, da Fir'auna bai samu wannan damar ba, da Ƙaruna bai samu wannan damar ba, da Hamana bai samu wannan damar na ya zama wazirin Fir'auna ba. Kaji gaggan 'yan ta'adda, wanda kowanne a babinsa makura ne, amma dukansu kuma makiya Allah ne, wanda Allah da kanshi ya ce dukansu kowa sai da muka kama shi da laifinsa. Wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin fa kullan akhadna bi dhanbihi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-arda wa minhum man aghraqna. Kowa Allah ya faɗi yadda zai ya halaka shi. Wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Shi Fir'auna me aka bashi? Eh, mulki. Mulki da ta ziga shi, ta ɗebe shi. Yace ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghayr. Kai jama'a ta, ni ban san kuna da wani Allah ba in ba ni ba. Kai da abin ma ya kai abu sai ya ce ana rabbukumul a'la, ina Ubangijinku mafi ɗaukaka. Da Annabi Musa ya zo sai ya riƙa wawantar da hankalin mutane. Shi Fir'auna kenan. Kar a yadda a fahimci Annabi Musa sai ya wawantar da hankalinsu. Ya zo mishi sai ce, a to kai kana wani rabbul alamin, to waye rabbul alamin din? Ye? Wai ka ji Fir'auna mara kunya. Wai waye rabbul alamin, wa ma rabbul alamin? To yayi da mai ilimi, yayi da mai hankali da sanin ya kamata, mai gaskiya. Sai ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ce ubangijin sammai da ƙasa da abin da ke tsakanin su duka, ai shine rabbul alamin din. In kuna da yaƙini ku gane. Sai dube su, qala liman hawlahu ala tasmi'un, ya ce kun ji ko? Yanzu da Allah kun ji ko hujja ce? Amsar da aka bashi kun ji ko ya kamata ya ce? Me ya kamata yi? Eh? Sai ya kawo abin da zai rusa abin da Annabi Musa ya faɗa. An gane? Ya ce kun ji ko? Qala rabbukum wa rabbu aba'ikumul awwalin. Ya ce wai ba ku gane ba har yanzu, in ji Annabi Musa. To Ubangijinku kuma ubangijin da ya halicci iyayenku da farko. Fir'auna ya samu amsan bayarwa? Sai ya ce me? Eh? Ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Wannan amsa ce? Wannan mai da'awar cewa wai shi manzo ne an aiko shi zuwa gare ku ba hukaci ne. Haka ya ce fa. Sai Annabi Musa shi ma a cikin hikima ya taba shi. Yace rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Ubangijin mabullar rana da mafadarta da abin da ke tsakaninsu, ya ku masu hankali. An gane? In dai akwai hankalin, to yanzu za mu ga alaman hankalin zai tasiri, ku gane. A ƙarshe kawai sai abin faɗa ya ƙare, an yi habaici, an yi zagi, an yi shagube, duka bai yi tasiri ba, sai aka koma tahdidi. Dama idan abin faɗa ya ƙare sai me? Sai faɗa. An gane jama'a?
Ya ce, la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjuni. Wallahi in ka riki wani abin bauta ba ni ba, zan saka a kurkuku. Ka san kurkuku na yadda yake. Kaji barazana. Sai Annabi Musa fa da Allah ya yi magana, to wani barazana za ka yi mai ya tsorata shi? An gane jama'a? A ƙarshe dai in gajarce muku labari, Fir'auna ya yi tsiyarsa, shi kuma Hamana shi ne ya danne ma Fir'auna kan. Ka san ba a mugun sarki. Fir'auna yana ta wasa da wutsiyar. In ka ga fitinannen shugaba, ya samu marasa mutuncin wazirai ne, mataimaka. Sai a yi tsiyar. Wanda Allah yake nufin shi da alkhairi, shugaba da Allah ke nufinsa da alkhairi, sai ya haɗa shi da wazirai na gari, su ba shi shawara ta gari, kuma su taimake shi wurin zartaswa da aiwatarwa. An gane? Shi Fir'auna bai sa'a ba, sai ya samu Hamana. Duk yadda Fir'auna ya yanka, Hamana sai ya gyara. A ci haka. An gane? Haka Hamana ya kasance. A irin wannan ana ba da kissar wata tsohuwa da ji Fir'auna yana cewa, "Ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijinku mafi ɗaukaka." Tsohuwan nan tana da akuya. Akuyarta ita ce komai a wurinta. Ta tatsi nono ta sha, ta tatsi nono ta kai kasuwa ta sayar, ta sayo kayan amfani. Sannan kawai sai akuya ta kwanta ta mutu. Wannan tsohuwa ta yi baƙin ciki, hankalinta ya tashi, ta ga kai ba za ta iya haƙura da akuyan nan ba. Ta ɗauki akuya kawai ta kama hanya sai fadar Fir'auna. Dama kafin a ga Fir'auna ai sai an ga Hamana ko? Sai karo da Hamana. Ya ce, "Tsohuwa, ina zuwa?" Ya ce, "Zan je wurin Fir'auna ne." Ce, "Me ya faru na ganki da mushen akuya?" Ya ce, "Akuyan nan ita ce mun komai. Gashi yanzu ya karɓe ta. Shi ne na zo in roƙe shi ya dawo mata da ranta, ya raya min ita. Ita ce rayuwata, in ba ta ba zan rayu ba." Hamana ya shiru, ya sunkuyar da kai. Ya gama tunani ya ɗago kai ya ce, "Tsohuwa, kin makara." Ta ce, "Kamar ya na makara?" Ce, "Gaskiya kin zo a lokacin da bai dace ba, dan Fir'auna yana ciki yana halittar raƙumi." To ana halittar raƙumi, ta ina za a tsaya ɓata lokacin raya akuya? Ce, "Amma ku shiga awakin baitulmali a ɗebo mata manya guda biyu a bata." Aka ɗebo manya guda biyu aka bata, ta ce, "A ni wallahi wannan ma ya fi mun wanda aka karɓa. Na gode, na gode," ta tafi. Hamana ya shiga wurin Fir'auna ya ce, "Yau fa ta so ta ɓaci." Ya ce, "Me ya faru ne?" Ya ce, "Kai kawai ina zaune ranka daɗe, ba sai ga wata tsohuwa da mushen akuya ba." Ya ce, "Wai mene?" Ta zo da ita ne, wai ta kawo maka ka raya mata tun da kai ne Allah. Kana rayawa, kana kashewa, to ita ce mata komai kuma ka kashe ta kawo ka raya mata. Ya ce, "To, to ya aka yi?" Ya ce, "An solving wannan case ɗin." Ya ce, "Wai ya aka yi, to me kai?" Ya ce, "Na sa an bata wasu manyan awaki guda biyu daga awakin nan cikin gida." Ce, "Kai daidai. Na ce mata kuma ta yi haƙuri, ba ka da lokaci yanzu, kana nan kana halittar raƙumi." Ya ce, "Kai ya bana." Haka ka gaya mata? Ya ce, "Haka na gaya mata." Ya ce, "Kai Hamana, ka san ko ai halittar raƙumi akwai wahala." Ya kuma Fir'auna ya ce, "A'a, a'a, la Hamana ya Fir'aun, Wai in koya maka abin yanzu nan in sa maka a bakinka, kuma wai sai ka dawo ni za ka yi maburgar? Ni ne ba ce kana halittar raƙumin nan, na san ƙarya nake yi, amma ka ce wai halittar raƙumi akwai wahala, to ta ina ka sani? Wato ka yi halittar raƙumin da gaske ke. To Hamana kenan. Shi kuma Ƙaruna, dukiya mai sunan dukiya ma, inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Mabuɗai kawai na stores na dukiya, na store da safe na dukiyar Ƙaruna, ‘yan mabuɗai kawai tsibinsu, idan ana son a ɗauke su a cicciɓa, sai an samu ƙarti majiya ƙarfi daga takwas abin da suka yi sama suke iya ɗaga su da ƙyar, an gane? Amma duk wannan jinkiri da Allah ya yi ma waɗannan mutanen duka ba ya yi musu ne don ya zama alkhairi a gare su ba, ya yi ne don ya gama tattara su, su gama aikata ayyukan saɓo, liyazdadu isman, don su ƙara zunubi akan zunubansu da suka aikata. A ƙarshe kuma walahum azabun muhin. Allah ya yi musu alƙawari da wata azaba, maulaƙanciyar azaba. Allah ka tsare mu. Azaba ce ta kaskantarwa, ta wulaƙanci. Ai maka azaba ma ana girmama ka, ai da sauƙi, haka ne? Amma ga azaba, ga kaskantawa, ga wulaƙanci, ka san abin da yawa. Na Antaratu ibn Shaddad yake cewa: la tasqini ka'sal hayati bi zillatin, bal fasqini bil izzi ka'sal hanzali. Ma'ul hayati bi zillatin ka jahannamin, wa jahannamun bil izzi atyabu manzili. Yace ni idan dai wulaƙanta ni zaka yi, to kar ka bani zuma, bana so, gara ka girmama ni ka shayar da ni madaci. Yace dan ni zuma a wurina in dai da wulakanci, to kamar ka saka ni a jahannama ne, kuma jahannama in dai da mutuntawa da girmamawa, nan ne gidan da nafi ƙaunar in zauna, in ji shi shi. An gane jama'a? Saboda haka su za a haɗa musu biyu, ga azabar ga wulakanci, ga azabar ga kaskanci. Allah ka tsare mu. Domin aljaza'u min jinsil amal, sakamako ana samun shi ne dace daga irin yanayin jinsin aikin da mutum ya riƙa yi a rayuwa. An gane jama'a? Su sun nuna isa da ƙasaita da ɗagawa da girman kai a bayan ƙasa, shi yasa sai su shiga, sai a yi musu azaba kuma ana wulaƙanta su. Baka ji ba ana cewa: zuk innaka antal azizul karim. Ɗanɗana, ba kai ne mabuwayi ba a duniya? Kai ne babba ɗan babba, mai girma ɗan mai girma. To ɗanɗana, ya kai babba, ya kai mai daraja, ya kai mai girma, ya kai isasshe, ya kai ƙasaitacce, tun ba tsatse, ɗanɗana ka ji. Ana ɗanɗana musu, ana yi musu wulaƙanci, ga gatse da yaɓa magana da ake musu. Sai su shekara 1000 suna ya Hamanu, ya Hamanu, ya Hamanu. Sai bayan shekara 1000 ya waigo ya ce me? Ce li yaqdi alaina rabbuk, ka roƙa mana Ubangijinka kawai. Ya Maliku, kai ya Maliku, ya Maliku. Ti ta kiran Maliku, mai shugaban masu gadin gidan wuta, mala'iku. Sai an shekara 1000 ya waiwayo ce me? Rai a bace, ce liyaqdi alaina rabbuk, ka roki Ubangijinka mu a kashe mu, wallahi gara mu mutu. Sai ce innakum makithun, nan za ku zauna. Ya wai ga su ci gaba da ya Maliku sai an yi shekara 1000. La haula wala quwwata illa billah. Wuta bata yi ba. Kuma wallahi duk aikin da aka ce maka wannan aikin yana kai mai aikata shi zuwa wuta, kamar wannan aikin ka nisance shi.
Dan wallahi akwai wulakanci a ciki, kuma akwai kaskanci a ciki. Ƙarshen kaskanci ya ƙare a wuta, ƙarshen wulakanci ya ƙare a wuta jama'a. Ƙarshen martaba, ɗaukaka, girma da daraja shi kuma ya ƙare a aljanna. Ka bi hanyar aljanna ɗin ko da akwai ƙasƙanci a cikinta a nan duniya, amma kar ka bi hanyar wuta ko da akwai isa da girma da moriya a cikinta a nan gidan duniya, dan ana samun akasi ne idan an tafi can. Allah ya tsare. Sai mu kwana a nan duba da yanayin lokaci. Dan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe, insha Allah akwai wasu fa'idoji da za mu iya samu a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Fa'idoji ne kamar guda bakwai. Idan Allah ya yarda sai mu bi ta kansu, sannan sauran ayoyin da muka karanta mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ga Malam Umar can yana ɗaga hannu. Bismillah Allah. Eh. Na'am. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me faru? Na'am. Suka sa shi a ciki, suka ce hadda shi. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Eh. Kuma ba a je an bi a karɓo shi ba. Duk wanda aka yanka mar kazar wahala ai sai ya fige ta. Ba fa shine aka yanka ma kazar wahalan ba. Su yaran da iyayen. Shi kuma ya ɗauki wannan a matsayin jarabawa. A wallahi sai an yi. Eh? Wato ba maganan kai dai ka yi tsakaninka da Allah. Na'am yalla bai. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. A ina ne Alhaji Umar in an tashi ma yi magana. To, da Allah ka bincika din sai mu ji yanda ake ciki. Gaskiya bai kamata a batta ba. Ƙwarai kuwa. Amin. Kuma wallahi irin wannan in yana faruwa ana barin shi yana wucewa a haka, to za a kai matakin ƙarshe na lalacewan da ake gudu. Duk wani mai cewa a yi daidai zai ji tsoron ya yi don kar a yi masa haka. Duk wani mai cewa a bar aikata ba daidai ba zai ji tsoron ya ce kar a aikata ba daidai ba ɗin, don yana gudun kar a yi masa haka. Daga lokacin da aka wayi gari ba ma cewa yi bari, to an samu matsala. An samu matsala. Shine farbin asirin mu, umarni da kyakkyawa ɗin nan. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun.
Wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Ga kuma kuntum khaira ummatin. Ayoyi da suka zo suna maganar cikan imani yana haɗe da cikan umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Ayoyi ne masu tarin yawa. To idan har wani abu yana yi ma umarni da kyakkyawa ko hana mummuna barazana a cikin al'umma, to bai kamata a bashi. Duk annabawa da suka zo sun zo da alkhairi mai tarin yawa, amma jigon alkhairi shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Amma al'umman da za ta yi watsi da wannan sai ta zama mafi wulakanci da kaskancin al'umma a cikin duniya. A ce muna rayuwa shikenan, rayuwa irin na Turawan yamma, ba ruwana da kai, ba ruwanka da ni. Mun ci amana, wallahi mun ci amana in muka yi haka. Dan mu ba haka aka yi mana ba. Lokacin da muka taso da haka aka yi mana, da ba mu zauna a wannan kujeran muna ba da karatu kuna saurare ba. To mu sai mu ga na ƙasa da mu za su yi wannan, kawai mu kawar da kai, mu zira musu ido su abin da suka ga dama. Wallahi bai dace ba, nauyi ne akan kowa, kuma wallahi sai Allah ya tambaye mu. Inda ka ga daidai ka goyi baya, duk inda ka ga ba daidai ba ka nuna ba a tare. In kuma kana da ikon hanawa, ka hana a mataki ɗaya cikin uku da kake iyawa, ko ka hana da hannunka inda kake da sulɗa, za ka iya ɗaukan hukunci kai da kanka, ka isa kai haka a wurin ka yi. Inda kuma iya baki kawai kake da shi da za ka iya magana, to ka hana da bakin. Inda kuma hanawa da bakin ma ba zai yiwu ba, sai dai ka ƙi abin, ka ji ba ka ƙauna, ba ka son shi a ranka, to shi ma ka yi, kuma shi ne mafi raunin imani. Yanzu wanda baya wannan ɗin na ƙarshen, don an ce wancan shi ne mafi raunin imani, shi kuma wannan aya yake kenan. An gane jama'a, haɗarin kenan. Allah ka shirye da mu, Allah ka ganar da mu. Ga sai mu kwana a nan ɗin insha Allah. Da Allah madaukakin sarki ya raya mu zuwa gobe. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.